لله الذي جعل كلمة التوحيد مشتملة على أصول الدين، الذي بعث رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون والمشركون. نحمده سبحانه وتعالى ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له أبدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، واحد أحد رب الأرباب، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله بتبليغ الرسالة، شهادة تنجي قائلها من الفزع والهول القيامة. والصلاة والسلام على إمام الهدى الداعي إلى دار السلام القائل: من يريد الله به خيرا يفقه في الدين. وعلى آله وأصحابه وذرياته وفئته ومن سن بسنته ودعا بدعوته إلى يوم لا ينفع المال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Muna da jaddada godiya ga makaɗaici Allah Ta'ala, wanda cikin ikonsa da yardarsa da amincewarsa ya ba mu ikon sake zama domin ci gaba tafsirin Qur'anin Allah mai girma. Muna roƙon Allah Ta'ala ya sanya mu haɗuwar mu albarka, shi muna jagoranci, ɗora mu akan sawaba, ya tsare mu, ya kare mu ga tuɓa-tuɓai da kurakurai da ganganci da son rai. Haɗuwar mu daga mu Allah ka sanya mata albarka.
Amin.
Allah ya taimake mu. Muna karatu a cikin tafsirin Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an na Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah Ta'ala ya masa kube da rahama.
Amin.
Mu da an raye, Allah shi azurta mu da ayyuka kyawawa, ya ba mu ikon yi don su da neman dasa, ya sa aljanna bi da su a makoman mu.
Amin.
Allah ya taimake mu.
Amin.
A karatu mu da ya gabata muna Suratul An'am. Mun aje cikin wannan sura mai albarka aya ta 61. A yau muna 2 ga watan Safar 1448, wanda ya daidai da 17 ga watan 7, 2026, zama na 102 a wannan sura, zama na bakwai. Da izinin Allah Ta'ala za mu tashi aya ta 62. Allah ya ce:
ثم ردوا إلى الله مولاهم الحق. ألا له الحكم وهو أسرع الحاسبين.
A karatunmu da ya gabata, Ubangiji Tabaraka wa Ta'ala yana bayyana ma bayi Allah shine gagarau ga komai, kuma komai na ƙasan Allah. Kuma Allah ya ba da tsaro ga mutane domin kula da suwa da kiyaye ayyukansu. Akwai randa za a haɗe ga Allah ga bayu. Shi na Allah ya ci gaba da bayyana mana ce, summa turaddu, za a mai da bayu, ai alhaqu, za a mai da ku ga gaskiya, ila Allah, zuwa ga Allah, maulakum alhaq, mamallaki na gaskiya, ai malikuhum, mamallakin ku na gaskiya, as-sabitul adl lil jazihim, wanda a tabbataccen komawa mai adalci don yawa bayu saki da ayyuka, bisa kaiya ga ayyukan da bayu suka yi. Allah ka ba mu iko ayyukan ƙwarai.
Amin.
Ala, Allah ce ku saurara bayi, lahul hukumu, hukumci na wajen Allah, wanda ba a tayarwa, ba buƙatar kwaskwarima ko garan bawul. Idan Allah ya yanke hukumci, duk tashin mai tashi da rigimar mai rigima ba ya sa Allah ya tada hukumcin da ya yi. Shi ke iya zartar da al'amari kun ba mu hani gare shi. Sannan shi ke iya halittawa da haramta, ko halitta ma idan ba Allah ba ne ƙarya ne, ko haramta ma in ba Allah ba ƙarya ne. Sannan duk hukuncin da Allah ya ga bayu, in suka riƙa sun bauta ma Allah, in suka saba ma hukuncin Allah sun saba ma Allah, in suka ce sun halitta sun kahirta. Allah ya kare mu. Ai alqada'un nafiz, hukumci zartacce, fihim, ga bayu, shine a wajen Allah. Allah ya ce wa huwa asra'ul hasibin, Allah shine iyayyen mai hisabi. Ran kiyama za a tara duk gayyar duniya da na farko da na ƙarshe. Cikin rabin yini Allah zai biya kowa aiki ne a sallamai. Ba irin kotun kuta ba, ai sawul 58 ba a kai ƙarshe ba, sai ka dawo, sai ka dawo, an ɗage shari'a.
Na'am.
An yi kaza, babu ƙarshe. Wani ma ya gaji ya bar ma Allah. To ran kiyama Allah zai tada bayi, fa hisabil khalqa, yayi hisabi ga bayi kulluhum, dukkan halittu, fi qadar nisfi nahar, gwargwadon rabin yini.
Allahu akbar.
Min ayyami duniya, ba wai ne rabin yini na kiyama ba, a kwanukan yini na duniya.
Rabin yinin su za a ƙara hukunci li hadisi bi zalika, akan hadisi ya zo akan haka. Allah ka shirya da mu. Allah ya ce:
قل من ينجيكم من ظلمات البر والبحر تدعونه تضرعا وخفية لئن أنجانا من هذه لنكونن من الشاكرين.
Allah tabaraka wa ta'ala yake gaya na ba mutane, kuna shiga haɗurra na fitintunu a duniya. Idan kuna cikin rigima ta tashin hankali, sai hukuma ma Allah: Allah ka ba mu kaza, Allah ka agaje mu, Allah ka cece mu in muka shiga cikin tashin hankali.
Na'am.
A ruwa ne, jirgi na ɗiban ruwa, sai ku kama kiran Allah. A dawa ne kuma ga tashin hankali, sai ku kama kiran Allah. A da dare ne kuma ga rigima, za ku koma ma Allah. Amma da an koma salim alim, ana lahiya lau, sai ku mutunce ma Allah, ku kama kiran wani Allah.
Na'am.
Shekul Islam ba na farko ba, Muhammad bin Abdul Wahhab, yake cewa mushrikan jiya waɗanda manzon Allah ya faɗa da suwa sun yi mushrikan musulunci ne. Yace saboda su mushrikan jiya waɗanda annabi ya yaƙa, ya yadda yana kafirci, yana bautar gumki, yana bautar abin da yake yi, amma in ya shiga fitina sai kama cewa Allah ya cece shi. Ayoyi da yawa sun bayyana da haka. To amma mu mushrikan mu na yau masu da'awar musulunci na, wani na hita shiga fitina, jirgi na ɗiban ruwa, bai kiran Allah ma, sai dai kama cewa gausu ka a gazan ko ka cece ni. Kaga bala'i bisa bala'i. Allah ka shirya da mu. Qul ya Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, ka ce ya manzon Allah, lil kufar kahirai, man yunjikum min az-zulumat, wa ke tsamar da ku cikin dufan barri wal bahri? Idan kuna saman tudu ku ga rigima, wa kuka kira? Wal bahri, in kuna cikin ruwa, fi asharikum, cikin teku, wa kuke kira a wannan lokaci? Hina tad'una, sanda kuke kiran Allah kun manta da kowa, tadarruan, kuna mai kankan da kai ga Allah, ai mutawaddi'ina, kuna kankan da kai ga Allah, wa khufyata, kuna boyewa, taqulu ku ta la in anjayna, Allah in ka tsamar da mu, wa fi qira'ati anjana, idan ka tsamar da mu Allah, min hazihi zulumati, ga waɗanga dufai da muke shiga da masibu, lanakunanna min shakirin, za mu zama masu godiya gare ka, ai almu'min, masu imani. Allah ya ce:
قل الله ينجيكم منها ومن كل كرب ثم أنتم تشركون.
Allah ya tambayi kahirai a tambaye su, kuma Allah ya ba da ansa da kansa. Allah ya ce ka gaya musu ya Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, kullum ka gaya musu, Allahu yunajjikum, Allah na ka tsamar da kuwa in ku shiga fitina da tashin hankali da rigingimu da duniya ta rikice muku, da ku da kuna kiran Allah, ba mai iya tsamar da ku in ba Allah ba. Bi tashdidi, an karanta da shadda yunajjikum, wata fi an karanta ba shadda yunajjikum. Allah ne yunajjikum, ku tsamar da ku, minha, daga wannan tashin hankalin ku shiga, min kulli karbin, ba wai wannan tashin hankali na dare ko yini ba, ko tudu ko ruwa, ko jiya ko yau, a'a, kullu karbin, duk wata damuwa da dan bawa yake cikin ta, mai tsamar da shi Allah.
Na'am.
In ka kai ƙara inda wani Allah, kana aikin banza ne. In ka faɗa ma wani Allah ko boka ko wani wane ne, shi kai ne bai iya wa kai ne bale yayi ma. Dukkan gammun wasawa'u, duk wani bakin ciki wanda ba wannan ba ko ka faɗa ciki ne, mai tsamar da ku shine Allah. Summa antum tushrikuna, amma ku bayu, bayan Allah ya tsamar da ku ga wannan hali, sai ga ku kuna wa Allah shirka, ba ku ɗayantar da Allah da bauta da kaɗaita Allah da biyayya. Allah ka tsare mu ga shirka. Allah ya ce:
قل هو القادر على أن يبعث عليكم عذابا من فوقكم أو من تحت أرجلكم أو من تحت أرجلكم أو يلبسكم شيعا ويذيق بعضكم بأس بعض. انظر كيف نصرف الآيات لعلهم يفقهون.
Allah tabaraka wa ta'ala yake gaya ma bayi matsayin Ubangiji Allah a wajensa da wajen su dan bayi su ƙara girmama da Allah. Allah ya ce kul, ka gaya musu, huwal qahiru, Allah shine qadirin mai iko, ala an yab'atha alaikum azaban, Allah na da ikon ka muku azaba, ku waye gari kuna cikin masiba, tashi hankali. Allah ya kare mu. Ga mu ko yanzu ta ishe mu, ta sha mana kai. Ba ka da ikon hita, tsoro da fargaba sun kama ka. Yau in ta kama ka zuwa Gusau, kafin ka kai Gusau, na Gusau kira na nan Sakkwato kira, sai an ji ka sauka. In ma za ka dawo haka ne, balle ka yi dogon tafiya mai nisa. Allah ka kawo mana aminci ga garuruwan mu da hanyoyin mu. Allah ne ke ida kawo muku, ina iya kawo muku azaba min fawqikum, ta saman ku, ai min sama'i, da sama, kal hijara, kamar ai muku ruwan dutse, domin an wa wasu wanda ba ku ba, wasaiha, ko a sa mala'iku su daka tsawa duk kuma ci, don an wa wasu waɗanda ba ku ba. Duka Allah ya yi. Aw min tahti arjulikum, ko Allah ya kawo muku azaba ƙarƙashin kahonku, kana su kamar ke ƙasa, kuma kana ji ko yanzu girgizar ƙasa tana faruwa wurare daban-daban. Aw yalbasakum shi'a, ko Allah ya kawo muku rikici cikin junanku, kawai ku rabu ɓangare ɓangare, aƙida aƙida, ƙungiya ƙungiya, kowa yana kariyar ra'ayi ne ba kariyar addini ba.
Na'am.
Allah ka shirya da mu. Wannan tana daga cikin mugun fitinar da Allah ya jarraba ga al'umma. Yanzu shi yasa na duk duniya babu ƙasar da ta fi kowa ya zama kamar Najeriya. Idan ka to kana aiki, in musulmi a sama, kahiri sun aza caccaka ko ka abin ƙwarai. In kahiri na, musulmi ba su bari. Ba mai dibin maslahar ƙasa sai dai maslahar yanki ne ko jiha tai ko ƙabila tai. In ya hau ba ƙasa zai runguma ba, ƙabilanci zai runguma. Yaya za a yi al'umma ka ce kai control ɗin ai ma adalci, wai kowa so ka? Bai yiwuwa mu haɗa ƙuri'a da ni da kowa ya zaɓe ka, amma wajen an gama zaɓe sai ka tuttura waɗanda ba ka so, ka jawo waɗansu ɗaiɗaiku, ka ce su an naka, kuma akan gaskiya ba, kuma kana son jama'a su koma yarda da kai. Ba ta yiwuwa. Duk shugaban da ka san al'umma su yarda da shiya, to shine ka yarda ma kai ne al'umma, shi buɗe gaba nai, ya zama sakakken gaba, kowa nashi ne, ƙasa tashi ce, kuma al'umma ƙasa tashi ne, ya saka tsoron Allah a gaba nai cewa Allah zai hukunta shi ga duk wanda ya abi ne son rai. Ba ananiya ba, ka iske mutum ya hau gwamna, ya ɗauki aiki na kusan gwamnati ce kashi uku, ya kai local government ɗin, ya zubi local government guda. Don Allah, local government ta zaɓe?
Na'am.
Wannan rashin adalci ne. Ko ya kwashe wasu ma'aikatan ne na gwamnati masu tasiri da amfani, ya kai gehen su ya aje, wanda in ya bar gwamnati nan ko dai su lalace ko a kashe su, ko kuma yan jiha ba su izuwa can. Yanzu jiha Kebbi, tsohon gwamna wani ya ɗauki abuka ta NYSC ya kai dokar daji Ɗakin Gari ya aje bakin daji. Ko akwai zama lahiya daga NYSC ɗin Birnin Kebbi babu gida ko ina. Kuma da sahe garin Ɗakin Gari in ka sha kunu, ko baka sha kunu, kana kai duk garin Ɗakin Gari. Wurin motsa jiki ɗai kana kai garin Ɗakin Gari. Amma irin wannan gari na an ka ɗauki NYSC aka kai can. Yanzu tashin hankalin ga duk ana iya kewaye garin nan, ko ba 'yan sanda ba, ko bai sa abin da ka faru a wuce da su. Saboda daji suke, kuma ya kwashi foli ya kai can. Kaga son kai ne. Yanzu an ƙare ga ginoni can, amma yara an kasu jigan aji. Me ya amfani sauran da an kai?
Babu.
Ba a ce ka kimanta ma yankinku ba, amma akwai wani abu da ka san da kayi shi kai ka son kai na kai, ba ginin ƙasa na kai ba. Wani zai san aikin banza. Ku yi haƙuri, yanzu da Sokoto wani ya ta ko balle aka ce mata ko gudu ya kashe ya ɗiya wasu ginoni na can cikin daji dan ƙarari bene bisa bene, ya kashe maƙudan kuɗi. Yanzu ko kare ko kare babu, ko ƙadangadu ɗaya ka yawo cikin wurin nan. Da Allah me ya fara kashe wannan kuɗi can? Duk da ba za ka gaba su ba, balle a ce son kai, amma dai bai kashe su inda ya dace ba. Yanzu kuna nan da ƙasar ku, duk wani wuri mai tsoka an ce an kwashi wani wuri an aje. Ita ma'aikatar kwastan, duk wani kusa wanda a kusa da Port Authority, duk wani wanda an kace wurin kuɗi na ko wurin ƙwarai na, an jaye kowa an kai ƙabila guda. Ta yaya za ka ce wa al'umma soka?
Na'am.
Baka biɗi al'umma soka ba. Na ji wani malami ya yi kuskure, Sai ce wai 'yan arewa sun ƙi Tinubu ne saboda ƙabilanci. La la la, ka ji tsoron Allah ko ne na. Sanda aka zaɓi Tinubu farko babu ƙabila, babu ƙabilanci. 'Yan arewa san Bayarabe na ba. Ko yanzu sun gane Bayarabe ne. Shi ne ya gwada ma 'yan arewa ƙabilanci, suka gwada yi wa Hausa. Wallahi da ya yi abin da ya dace, ko wani ya ce a so shi, ba a ko saurare ne, saboda ya yi abin da ya dace. Don haka al'umma, babu sharri ga al'umma kamar fitina, rabuwar kai. Ba wani alheri ga al'umma kamar haɗin kai. In ka dawo a ɓangaren musulmi, ga mu nan kullum ga yawa yana sowa yawan banza. Mu adda majoratin ƙasa, mu adda majoratin mutane, mu adda majoratin kaza, amma mu an koma baya ga cin arzikin ƙasa. Don mi? Wannan bai yarda da wannan ba, wannan bai yarda da wannan ba. A yanki guda kana jin wani ya yi magana, shi wallahi da su zaɓi musulmi, ba mu zaɓi Kirista, ɗan Izala, ba mu zaɓi Kirista. Ni dai da in zaɓi ɗan Kirista, ba mu zaɓi ɗan ɗariƙa. Na tabbata ɗan ɗariƙa bai bilan ɗin cewa a ƙare da mu gaba ɗaya. Amma ko yaushe ajandar waɗansu ƙarewa da arewa da musulman arewa. Kuma wanda ya ɗauko kayan bugu ba ruwa ne da cewa ɗariƙa haka ko Izala haka.
Buge ku zai.
Duk buge ku za shi inda kana sallah. Ai an tare mota Jos, aka yayyanka mutanen da a cikin motar nan. Waɗanda suka yi waɗannan aiki 'yan Izala ne? Da za su yanka sun iske motar maulidi sun ka yanka ta, sun iske motar mutane da suka yi ta wurin yawo da Bauchi suka yanka su, sun iske kowa sun yanka. A gaya min ran da 'yan Izala suka tare titi suka ce su duk wani ɗan ɗariƙan da biyo a yanke shi. Wannan mu wa kanmu adalci, mu da kanmu. Ko kana so ko ba ka so, ba ka kora ta ba ni kora ka, duka wuri guda muke. Sannan wannan addini in mun rabu ko ina, da ni da kai duk mun yarda da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, manzon Allah na, mun yarda da Qur'ani, mun yarda da Allah. To wannan kawai ya rage mana gabar juna. Don ko ka ƙi ni bai sa ƙiyayya ka in koma inda kaka so. Kai ma haka. Dan na ƙi ka bai sa ka dawo inda nika so. Tunda wani bai kau da wani, to al'umma su wa kansu sauƙi. Wannan addini mai sauƙi na. Annabi ya zauna da maƙiyansa, maƙiyan addini ne a garin Madina, kuma aka zauna lahiya lau. Amma mu a nan an ga jarraba mu da fitina. Wani malami in ya sha kunu ne aka bashi 'yan kabbarori ne, sai ka je yana ƙoƙarin ɗebo hetur ya zuba ma fitina. Allah ka shirya da mu. Yana daga cikin abin da Allah ya ce in ya so sai ya samu fitina tsakanin rabuwar kai. Waɗannan suna ƙin waɗannan, waɗannan ƙin waɗannan, ana ƙarƙashin juna. Firqan mukhtalifal ahwa, jama'a kashe-kashe, masu ra'ayi daban-daban, kuma kowa bai yarda da wani, kowa wani na ƙoƙarin ƙarewa da wannan. Fitina ce, kuma wata jaraba ta babba. Wa yaziqu ba'dukum ba'sal ba'di, sai Allah ya ɗanɗana muku sashen ku wahalar sashe. Wa ku wa ku, ku ɗora kisan junanku, bil qitali, da kashin juna. Qala sallallahu alaihi wasallam, ma'aikin Allah ce, lamma nazalat hadhihi, sanda wata ka haza ahwan wa aisar. Annabi ya ce wannan Allah ya sanya mu wannan al'umma ta zama masu saɓanin juna, suna kashe-kashen junansu, shine mafi sauƙi ga Allah. Walamma nazala ma qablahu, da Allah saukar da abin da ke zuwa, qala ce a'udhu bi wajhika, Allah ina neman tsaron ka, ka kare wannan al'umma daga wannan. Bukhari ya rawaito hadisi yake cewa sa'altu rabbi alla yaj'al ba'sa ummati bainahum. Na roƙi Ubangiji na kada ya saka wannan al'umma ta wa fitina su tsakaninsu, wasu wasu kullum suna yaƙar junansu. Fa mana'aniha, sai Allah ya hane ni da wannan. Kaga kenan ba mu jayewa, muna ciki. Illa dai kullun ka wa kanka adalci, menene a daidai? Duk yadda kace sai an daru an dawo a tuta ɗaya, a'a. Amma dai ana iya taruwa akan mu tattauna don sauƙa ma zaman mu tare zama lahiya. Yanzu wa Kiristoci dan firƙoƙin suna da yawa, kuma tsakaninsu bambanci mai yawa. Ba za ka zo cocin wani ba ka yi abin nan, ka yi ibada.
Amma mu yanzu duk masallacin da a duniya ɗan Izala ko ɗan ɗariƙa ga shiga ya sallah, ba a cewa sallah ta lalace. Ko akwai? To su babu kowane tsakaninsu, amma sun haɗa kansu a ƙarƙashin tuta guda, ita ce mi wannan tutar CAN. Shugabanta in ya yanke hukunci ya shahi dukkan wani kafirin kiristan da a arewa a Najeriya baki ɗaya, ba mai da kai. An miƙa wuya, ƙungiyar ka ta yake, shugabanta ya yake ga abin da ya ce. Amma muwa wanda an da matsayi irin wannan, shi sa kullum nika cewa nan ba a mana adalci ba. Sarkin Musulmi shi a shugaban haɗin kan musulmin duniya a Najeriya. Shi yanzu in ya yanke hukunci ce ba a yin kaza ko a yi kaza, mu ne farkon masu fara cibe duga-dugai da zage-zage da maganganu. Ba ka dibin maslaha da duk a ciki, ba ka dibin alkhairan da ya yi, za ka ɓata shi. To ta yaya za ku yi kan ku bai haɗe, ko faɗa ya samu ku yaƙi maƙiyanku?
Babu.
Ba za a yi.
Babu.
Su yanzu suna haɗe da tattaya da magana guda. Mu ba mu ƙarƙashin wani malami guda, kuma ba mu ƙarƙashin wani shugaba guda, wace miki. Ta yaya za ku ci nasara?
An kai ga zaɓe.
Wasu ai zaɓe wanga ma mai kyau na, tunda Allah ya sa musulunci ya ce. Amma dai matsalolinmu na nan da yawa, kun ba ƙarewa sun katin da duniya ba ta ƙare ba. Dole muna zaune ƙasar ta mu ne, su ne ba su tare da mu, ba su ko yanzu su yanzu fa wannan fitar da fita suka ce mishi abin dafa ruwan zafi.
Ita wani.
Wannan fita da an ka dafa, an ka tsaisuwa ajanda su ta duk wani kirista ya kaɗa mai ƙuri'a, za su dunkule su mulmule su kaɗa mai. Amma mu har yanzu ba musulmin Najeriya ba su da manufa mutum ɗaya, sai dai wanda su talakawa jikinsu ya ba su cewa mu yi wani ya dama. Sannan ba mu da yanzu wanda zai iya cewa yana kira ga duk musulmin Najeriya mu kaɗa mu wani, sam'an wa da'a, mu yi da'a mu yi mishi.
Babu.
Ba mu da shiya. Su ko yanzu karkamanta duk da Bayarben da akarin Yarbawan Lagos sun bi da'a ga wannan ƙuri'a suka kaɗa wa ita wancan zaɓe. Amma mu wallahi Allah ɗaya na da yawan mu yasa an haka, ba don haɗin kanmu ba. Wannan siyasa cewa ai kamun kama kama halahura ce. Duk duniya inda ake tahiya masu yawa su ada shugabanci. Mu are mun kai kowa yawa, mun kai kowa ƙuri'a, ko ana su kwaso musulmi. Da muna da haɗin kai, wallahi ba wani zai koma shugabancin Najeriya sai musulmi.
Wallahi.
Ba wani ɗan siyasa, muna da wani shugaba ba siyasa haka ba. Duk lokaci ya yi zai a tsaye da ɗan takara guda ce musulmi ga wanda kaɗa ma, kuma dukkanin mu da'a. Ka gani in ana kuma takarar Najeriya ba da mu ba, amma sai a daddatsa mu.
Wallahi. An
Ai muna guntu guntu yanzu ga hinan gobe a ce ya sai wane, jibi ya sai wane, su wane sun koma gare shi, su ko su wane su nan ana sayan su, su ko ana zama da su wane, saboda ba ku da uba, ba ku da gata. Kaji ana sayan kiristoci kamar mu, saboda suna da shugabanci, suna da'a. Ko ka ato a sai ka aka daka ma tsawa ba a yi. Ban mantawa shekarun baya, shekar kusan 10, ina zaune unguwarmu, wani makocinmu yana haya wani gida, kirista ne, sai ya samu faɗa da matarsa. Ta ce za ta je wani shi ko cewa ta zuwa da ta sha maka to da ya kai ta da kai ne. Bayan sun fita da mota a hausace can, sai riga ta maishe su ba ta ce ba, sai ta ce ba ta so ta kusa in ne ba ta mota sai ba ta so. Suka dawo gida a hasale, suna zowa ya shiga mota sai suka kama kwaɗa da shi da ita, ya bibbige ta ji zahi, sai ta ɗauko wani icce ƙarhe ta buga mai ga kai sai faɗi. Da ya faɗi sai ta ga sai ta tsorata, can ta ga ya halka sai ta shigo da gudu, ya biyo ta cikin gidan mutane, aka riƙe shi, aka riƙe shi, yana kuka, yana irin wannan abin suke yi nasu, oh, yana ta wai ado ina yake. Ya shiga cikin gida yana ta kuwa, sai ta ce ma ɗiyarta ta yi ƙoƙari ta shiga ɗaki a hankali ta ɗauko mata hansa ta kawo mata cikin ɗaki gidan take da ta ɓoye. Haka aka yi, yarinyar ta ɗauko mata hansa ta kawo mata. Tana nan cikin gidan Sai ta buga ma mama tai, dibi tana kudu, ta buga mama tai cewa gashi suna faɗa kuma gashi ga halin ake ciki. Shina cikin wannan kukan da kuwa, sai mama ta bugo, shina ganin nan mama ta ɗauka. Mu dai ba mu, shina cikin gida ne, mu muna waje, ba mu jin abin da suka faɗi. Amma shi ɗaya ka ce, "Sorry mama, sorry mama, sorry mama." Yanzu ɗan musulmi na nan ga da yawa mu adda ayoyi Qur'ani, kawa Allah da'a da uwayenka, wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyyahu, zai fara cewa billahi lazi baba, wallahi ko uwa bai sai kaza ba. In ba ya ta mace uban kowa, kaga ubanta kenan ko tashi ko shi na ba. Baba ne zo zo, Audu kai hankuri. Baba, billahi lazi ba shi abu mamaki ba.
Na'am.
Ta ƙara wannan faɗa, ashe kuma can cikin gidan ta buga ma fasto ɗinsu.
Na'am.
Ana nan tsaye, yaya za a yi ta hito ta shiga gidan mutane, ta shiga gidanta, ta bar gidan mutane. Shi ya ɗan fara ragewa tun da kwata bugo mai, sai ga fasto ya so. Fasto na isowa ya faki mota, sai da ta gaya mata ga fasto na ya zo. Gaban ta gaɗi, ta hito da cikin gidan nan. Fasto ya shiga gaba, ta bi shi ta shiga cikin gidan nan. Billahi lazi la ilaha illa huwa, ba a koma jin rigimar nan, ta mutu. Yanzu in kai na aka kiri liman ya haiba na ci mutane. Liman duk ba in baka sai ka bace shi. Sai ta mutu. Mu duk da agare mu, adi'ullah wa adi'ur rasula wa ulil amri minkum, muna riƙo ta.
Na'am.
Sai muka zan gudu, ba mu da shugaba, ba mu da addini, ba mu da kowa, shi sa tarwace muke. Kuma ba mu da manufa, ba mu da manufar yanki, ba mu da manufar addini.
Na'am.
Sai manufanmu 'yan siyasan musu ni da Hausa mu. Allah ji kan 'yan siyasar jiya, ka kalli irin rigimin da aka yi da suwa Aminu Kano da Shagari, babu fati guda, amma kowanensu ya ga wani abin da zai cutata ma wani, bai yadda ba da shi aka yi. Ina da hira da aka yi da tsohon gwamnan Kano, Sabo Bakin Zuwo, ina sanata, ya ce an ba su su abin da a haɗa su, duk wani abin da Shagari ya kawo wanda zai ceci arewa, to sai inda ƙarfin su ya ƙare. Ba ruwansu da bokon kada zaman ka farfesa, in kana ruwan dictionary, ba ruwansu wallahi da kai, da ƙuri'a za su kada kaya. Ya ce in Shagari ya zo da abin da ɗaya da matsala ga arewa ba su da shi ba. Magana wai cewa ba su arewa suka kariya, to mu yanzu kuɗi suka kariya.
Kuɗi.
Duk cutar da za a wa arewa, an ɗauki kayayyaki, an yi kai kudu, an yi ina, an yi ina, ba sanata guda wanda ka magana ma abin da aka yi ba daidai na ba. Shekaran jiya ma sanata da ya maganganu, kowa ya abin dariya. Allah ka sauƙa mana. To babu fitina ga al'umma, ba wani alkhairi ga al'umma kamar haɗuwar kai, kamar yadda ba sharri ga al'umma kamar rabuwar kai. Allah ka haɗa mana kawunan mu. Inzuru, Allah ce ka saurara ka ji ya kaifa nusarriful ayat, yadda muke sarrafa ayoyi, nubayyinu lahum, muke bayyana su, dalalatin ala qudratina, masu nuni akan ƙarfin ikon mu, la'allahum yattaqun, dan cewa ba su ji tsoron Allah. Allah ka samu tsoron ka. Ya'lamuna anna ma hum alaihi al-batil, su san aiki da suke akai ne barna ne, su dawo ma gaskiya. Allah ka sa masu bai gaskiya. Allah ya ce:
وكذب به قومك وهو الحق. قل لست عليكم بوكيل. لكل نبأ مستقر. لكل نبأ مستقر وسوف تعلمون.
Allah tabaraka wa ta'ala yake gaya mana, ya ce wa kazzaba bihi, mutanenka ya Muhammad sun ƙaryatar da Qur'ani, sun ce ba su da shi ba. Qaumuka, mutanenka, wa huwa al-haqu, alhali Qur'ani gaskiya ne, ai sidqun, gaskiya ne. Kullum gaya musu, lastu alaikum biwakil, aiki na in gaya muku gaskiya, amma ba aiki na ba in saka muku ido yaya za a biyan ku kuma yi aikin ƙwarai wai don Allah. Wannan yana wajen wanda ya ce ai aiki. Da haka in manzon Allah ba a sa mai sa ido ba, ba wani malami da aka sa ma sa ido kana binciken halayen mutane, ko wani ya yi daidai ko ba daidai ba, kai mai kasan akwai wani wai har da wa'azin wani sai ya sa kyamara ya saurare dan ɗaya ji ina ya kuskure, gobe ai mai raddi. Wannan ba aikin Allah ba ne.
Ko kuma ina ya ai ya ja ya aza wasu inda ba na yake ba. Duk wannan wahala ce. Ujazikum, Allah ce za an haɗu ba ni ne ke biyan ku, fa ujazikum inna ma ana munzir, ni gargaɗi aiki na, wa amarukum ila Allah, al'amarinku na wajen Allah. Wa hadha qabla al-amr bil qital, wannan an saka da wannan aya gabanin umarni da yaƙi. Allah ce da kulli naba'in, kowane labari, mustaqir, akwai lokacin da abkuwa ta da ya tabbata, waqatin ya qa'u fihi, akwai lokacin da abu ke abkuwa, akwai kowane lokaci da ya dace da al'amari. Wa yastaqiru minhu azab, kuma akwai lokacin da azaba kuke tabbatuwa gare ku. In Allah na son yi muku azaba, rigimar ku ba ta sa Allah zai kawo azaba sai lokacin da ya ɗiba. In ma rahama ce, sai lokacin da ya ɗiba. Amma dai Allah na gaya muku ku bi Allah, yana da iko yi muku azaba. Sai Allah ta fasawfa ta'lamun, wallahi sai kun sani. Tahdidin lahum, wannan tsotarwa ne. Ko ma hin kai ce ma wallahi sai ka sani, ka san akwai magana. Balle Ubangiji Allah ta'ala ya ja kunnan bayi ya ce sai sun sani. Ba ana in suka haɗu da Allah ba da kyakkyawan shiri ba, akwai mummunan makoma zuwa gare su. Allah shi kare mu. Allah ya ce:
وإذا رأيت الذين يخوضون في آياتنا فأعرض عنهم حتى يخوضوا في حديث غيره، وإما ينسينك الشيطان فلا تقعد بعد الذكرى مع القوم الظالمين.
Allah tabaraka wa ta'ala yake gaya mai imani a wajen zamantakewar ka da dukkan inda kake zaune, ka ji an ɗauko maganganu waɗanda ba su dace ba, ko na giba ko annamimanci ko wani saɓon Allah. Allah ce wannan wuri ka tashi ka bar wurin nan.
Na'am.
In ma shedan ya baka dama ka ci gaba da zama, to ka san aiki da zaka aikatawa, kar ka ci gaba da tsuwa. Allah ce wa idza ra'aita allazina yakhuduna fi ayatina, in ka ga wanda ka kutsawa ga ayoyinmu, ai alquran da alquran bisi za da yi mai izgili, fa'rid anhu, kau da kai akan su, kar ka zauna tare da su, wala tujalisi, ka zauna tare da su wa hatta yakhudu fil hadisi gairi, sai in sun bar wannan hira ta zage-zage da cin mutunci da ɓace-ɓace da faɗa da Allah da suka addinin Allah, sun aje ta, to wannan ka dawo ka zauna. Amma duk wanda ke maganganu na ɓatanci ko abin da Allah haramta yake son shi ci gaba da yi ne, Allah yana hana ka zama ga wannan sai ya bar wannan hira. Allah ce wa imma wa fihi idgamun nunin fi in shartiyya, aka hada ta da ma za'ida, sai aka ce wa imma yansiyannaka, idan shaydan ya mantar da kai, bi fatahin nuni yansiyannaka wa tashdidin wa qira'a bi sukun yansiyannaka wa tahbi an kanta kuma babu ta shadda. Wa imma yansiyannaka shaytanu, idan shaydan ya mantar da kai, fa ata ma'ahum, ka ci gaba da zama da waɗannan da ke maganganu na saɓon Allah, to fala taqud ba'da zikra, kar ka ci gaba da zama bayan ka tuna, ai tazkiratun, bayan ka tuna, ma alqaumin zalimin, da mutanen da azalimai, domin duk mai saba mu Allah zalunci na yake. Fihi wada'u zahir mawdu'ul mudmar, a cikin wannan aka aje zahiri wurin da ana aisa lamiri, ma'ahum, sai an ka ce ma'a qaumiz zalimin, aka faɗe su azzalimai, aka yi musu hukunci. Wa rubbama yashtaqal qiyamu anil kufar, da yawa mutum na shauƙi zama tare da waɗannan maɓarnata, kafirai ne ko wasu azalimai. Kullama khadu fi ta'ani, duk ya so kutsa ga suka, min ayatin lahi, ga ayoyin Allah, ga kana son zama ba kai bar wurin nan. Qala ta'ala, sai Allah ce ta'ala akan haka, fi zalika yake cewa:
وما على الذين يتقون من حسابهم من شيء ولكن ذكرى لعلهم يتقون.
Allah ta'ala yake gaya mana waɗanda suka ci gaba da zama da waɗannan da wurin da ake maganganu na ɓacin canci ga addinin Allah ko kuma ga bayan Allah. To in baka bar zama ba, Allah ya ɗora ma aiki na gargaɗi da wa'azi. Allah ce wa ma alal ladina yattaquna Allah, Laihi bai akan waɗanda suka ji tsoron Allah fi hisabi, min hisabi ne musu hisabi. Alkhadi'ina, masu kankan da kai a wurin zaman nan da ake saba ma Allah, ba su da min shay'in na wani laihi idza jalasuhum, in sun zauna. Amma sai Allah ce da sharadi, walakin alaihim zikra, sai dai yana akan su su tunatar. Kana jin an ɗauka ba wani, ni za ka giba wani, haramun ne kake mana, kawai mu da kayan mu komai ashe mu. To in za ka yi wannan, to ba laihi, tazkiratan lahum wa mau'iza, ka yi musu wa'azi da gargaɗi a kansu, la'allahum yattaqun, don su ma su ji tsoron Allah, su kare kansu ga hudul kutsawa ga ayoyin Allah ko ga bayan Allah. Allah ka shirya da mu. Allah ya ce:
وذر الذين اتخذوا دينهم لعبا ولهوا وغرتهم الحياة الدنيا. وذكر به أن تبسل نفس بما كسبت ليس لها من دون الله ولي ولا شفيع، وإن تعدل كل عدل لا يؤخذ منها. أولئك الذين أبسلوا بما كسبوا، لهم شراب من حميم وعذاب أليم بما كانوا يكفرون.
Allah tabaraka wa ta'ala yake jan kunna masu imani game waɗanda suke ɗauka addinin Allah da wasa da maganganu, ba su ɗauke shi da ƙima ba. Ka san wani ma shi ka buɗe kafa ma ana suka ta addinin su Allah da shiya. Wani ma shi ka ɗauka addinin Allah abin wargi da kai ne. To Allah ya ci kar ka zan cikin su. Akwai ran da za a haɗewa da Allah, ba abin da zai amfani da kai in ba wannan addinin ba. Allah ka ba mu iko. Allah ce: wazarul ladina yattakhidhu dinahum la'iban wa lahawa. Ya kai mai imani, ka bar ayatul kur, ka bar wayan suka bar addini, suka riƙi addinin su abin wasa. Allazi kallafahu, wanda an ka ɗora musu shi ya zama su kare addini, su tsaye akan addinin Allah, shi adda kima akan su. To ka bar waɗannan da ka kallon addinin Allah abin wasa ne, la'iban wa lahawa, bi istihza'ihim bihim, suna izgili da addinin Allah, suna maganganu na suka addinin Allah. In wani yana kallon ka da ya ga mai addinin Allah, shi gane ka ba ya ga mara aiki ya ustaz, wai sauna ya ustaz, wawa wanda bai san duniya ba, wai bai da wayo, shi daga masallaci sai sallah, shi ustaz, ya ustaz, mara aikin yi, bai da aikin yi, shi sai karatun Allah, shi bai waye ba. Allah ka shirya da mu. Da yawa suna nan, duk galibi mai cewa ustaz, ustaz, ko da jin faɗi kai kasan bargin ma na ustaz, ya ustaz, ai wani ustaz na. Ko sai an je wurin barna ya kace, a to da Allah ustaz, eh don Allah da ka san ustaz ku ba naku na ba. Dokar Allah, duk musulmi Allah ya azama ita. Ba wanda musulmin da an ga ɗebe aka ce sai wani, sai wani. In ka bi Allah ka zanna Allah, in ka ki Allah kuma Allah yana da maganin ka. Allah ka shirya da mu. To yi wasa, izgili da addinin Allah shina daga cikin abin da ka taɓa da musulunci. Kana wasarka ta duniya, amma bar wasa da addinin Allah. Addinin Allah ya wuce a yi wasa da shiya. Shina daga cikin nufaƙa guda shidda wa'anda mai yin su kafiri ne. Allah ya shirya da mu. Wa Allah ya ce kar ka ja damu da su. Wa gharratuhumul hayatud dunya, abin da ya duje su rayuwar duniya. Wai shi tunda yana da dama, ya samu ɗan kuɗi, ya samu aiki, ɗan siyasa na wane ne, wai shi ya waye, shi san abin da a daidai. In ana maka kai, ba ka san kai ko wasu wane waɗanga, wai ka san waɗanga wasu da hankali fa. In suna magana da su wasu, kai ustazu ka sa baki, sai ka ce haba, ka za ka magana waɗanda ba ka san ustazu fa. Wato wai ƙwaƙwalar kai da usasa take. Lokacin da aka zaɓi tsoho wanda ya wuce, an yi watanni ba in shekara guda ba, na gano ta yanan ba ta da kyau, da cewa wallahi tsoho mun yi aikin manza. Sai wasu kama cewa Ai kai mallan siyasa ba takata ba, baka san abin da a ciki ba. Nace to yayi. Muka ci daga akwai wanda an masallaci da ɗau sallah. Daga ba sai gashi a dace mallan ce Allah ka haibu ce nami wallahi na ba sallah masallacin ka saboda dai wani bi an kai ma ka ce ba gwamnati ba dai take ba. To amma wallahi yanzu na gane ce suka gane to da umarni. Dama abin da ka so a gane sai ya tana ta biyu. Kuma an tana ta biyu. Ko a gane ko ana duk ɗan gare yanzu. Wai ci wai kai tun da baka je baka san ABCD ba, wai ba siyasa ba takata ba, baka san abin da daidai ba. Ban san wanda ya gane wa daidai ba kamar da san Qur'ani. Dan ban san daidai da Qur'ani ya kai Qur'ani ba, ko akwai shi? Kai da an ka tura ma tunanin har ne kahiri mai kuwa da hitsari tsaye, kai na an shi da an ka samu ka to ka ce wai kai ka gane shagiya yi kuwa, ka ce wai kai ka gane, ni ka gane bayan dambala. Allah ka shirya da mu.
Amin.
Akwai waɗanda ke yi ko suka ko ƙi saboda ra'ayi ko an san su kowaye, amma ila ayi halin kowane mutum adibi kullum abin da ke ba da misali, ko monita ko headmaster an ka canza makaranta ko principal aka kawo zarumi, to ana gane gyaran makaranta ya taho. Watannin nan 6 na farko makaranta ana gane akwai an yi sabon shugaba. Amma wallahi da gwamnati da shugabanci, principal kowaye an kawo sabo ko chairman local government sabo, aka yi watannin 6 dibis kamar an shuka dusa, rago an ka ba aiki, ba wanda ya dace ba. Babu sanda mutum yake zarumi kamar sanda ya shigo ta kwan. Sa'an nan na za a ga cewa mi an kwazo ne kamin a tafi sama ya haɗa dallasewa, wasu fara dallashe shi da wasu tunane da ra'ayuka, amma sanda ya shigo da kahinai sa'an nan ka aiki. Amma mutum shekara guda hana muku dambala ko ministoci sai an kuta shida ko ku ce wai akwai gyara nan gaba. Kun ga gyaran. Allah ka shirya da mu. To ustazu sun ɗauke bai gane ba, sai Allah ce su wa'annan wa garratuhum hayatud dunya da ta ruɗe su. Wala ta'rid lahum, kada ka gitta kanka gare su. Hadha qabla al-amr bil qital, duk wannan kamin umurni da yaƙi ne. Allah ce wa zakir bihi, kai wa'azi da wannan Qur'ani, bil Qur'ani ila su ga mutane, an tublasa lahum, Allah kada ya kama su da halakar da su. Taslimu ila hilaki, ya kai su zuwa ga halakar da su. Don mi? Bima kasabu, da ake su aikata mu Allah. Suka ga addinin Allah, suka ga na Allah yana rusa addinin ka kuma ya sa Allah ya kama ka. Laysa lahum min dunillahi waliyin. In an haɗe ran kiyama bayi ba su da wani Allah zai iya agajin su. Ai nasiru mai taimako, wala shafi'in, ko wani mai taimako, yamna'u anhu azab, daga hana azabar Allah zuwa gare su. Wa in ta'dil kulli adalin, idan za su ba da fansa duk duniya su haɗa ta su kai ma Allah, ba duniya ba ne da aka ba da cin hanci da rashawa da Allah ga nama nan a sake shi, da Allah ga dan ga dan sayan goro. Allah ce duk abin da su ba su su kai ma Allah, la yu'khazu minhu, ba a karɓa musu ma tufdi abin suka neman sa ga shi abi. Ulaika allazina ublisu bima kasabu, waɗannan su ne za a halakar da su da don aikin da suka yi, za a musu azaba. Lahum sharabun, kuma suwa waɗannan da suka shiga wannan azaba suna da abin sha min hamimin, na ruwan zahin jahannama, ma'un baligun nihayatul harara, ruwa na waɗansu kai makura ga zahi, Allah ya kare mu. Wa azabun alim, kuma suna da azaba mai raɗaɗi, ay mu'limin bima kanu yakfurun, dan abin suka aikata na kafirce mu Allah, ai bi kufrihim, dan kafirce su Allah. Lokaci yayi. To abin da ku faɗi sawaba, Allah ta'ala ka ba mu lada akai, kurakure Allah shi gafarta muna, bukatun mu kanana da manya Allah shi biya mana, haɗuwar mu daga mu Allah ka sanya mata albarka. Allah ka san wannan haɗuwa ta mu kowane muna dashi buƙata a rai ne, Allah ka biya mu kowa buƙata ta, kai ka biya bukatun bayi. Allah kowa na tashi damuwa a wajensa, Allah kai ka yaye damuwar kowa, Allah ka yaye mu damuwar mu gabaki ɗaya a wannan ƙasa. Allah ka san buƙatar mu da damuwar mu. Allah shugabanci na gari ya Allah, Allah ba mu san wanda ya iya ba da wanda ya dace, Allah duk inda yake Allah ya kawo mana shi ya Allah ya kawo mana shugaba na gari wanda zai saita ƙasar ga al'umma su samu sauƙi, a samu kwanciyar hankali da zama lahiya, talaka shi ƙarfin gida ne. Allah duk inda yake Allah ya kawo mana shi ya Allah. Ko soja na ko da bindiga na ko da ƙuri'a na, inda zai kawo mana alheri ya zama sanadi ya zama lahiya ƙasa ga kwanciyar hankali da samun natsuwa, Allah ya kawo mana shi ya. Subhanaka. Akwai kuma shugaban wannan kwamitin masallaci an ce yana kwanci ba da lahiya, Allah ya bashi lahiya, Allah ya sa ya zama kafara, Allah ya tayar da shi daga cikin iyalinsa da sauran bayan Allah da ba su da lahiya gida da asibiti. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika.